الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, yau 3 ga watan Zulqa'da shekara 1445 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 11 ga watan Mayu shekara 2024 shekara ta miladiya. To kamar yadda kuka sani, karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aiki da su kamar yadda magabatanmu suka fassara shine zaman lafiya ga musulmi. Kuma Allah mai rahma mai jinƙai, kamar yadda ya Umar ya ce, falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din wal yunziru qaumahum idza raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Me yasa ba za a samu daga kowane ɓangare na wannan al'umma a samu wata ta'ifa, wato ne tawaga wadda za ta fita ta je ta koyi ilimi, ta zurfafa a fahimtar fiqhu domin su dawo su yi wa mutanen su gargaɗi? Haka Allah ya fitar muna da irin wayannan malamai, a cikin su al-Imam Malik bin Anas. Wannan bawa Allah, kamar yadda Az-Zahabi yake cewa, qad ittafaqa li Malik manaqib ma alimtuha ijtama'at li ghayrihi. Malik ya samu dacewa da matsayi da ɗaukaka a fannin ilimi wanda yake shi a ilimin shi na sanin mutane rijal bai ga wanda ya haɗa irin wannan falala ba. Bawa Allah na haife shi a Madina, a Madina ya girma, a wurin malamanta ya karatu, suka bashi ijaza, sannan kuma a can Allah ya ɗauki abun shi. Kuma annabi na cewa almadinatu kalkir tanfi khabathaha wa yansa'u tayyibuha. Madina fa kaman zuga zugi, yanda zuga zugi ke wanke dattin ƙarfe, haka Madina take yi. Kuma wani abu na Madina ya fito na alheri sai Allah ya ƙara ƙawata shi. Kuma ya bayyana a zamani da manzo Allah alaihi salatu wassalam ya ce ya tsarkake su, ya ce khairukum khairukum ko khairun nas qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mutanen da suka fi alheri su ne wanda suka yi karni da shi, sannan masu bin su, sannan masu bin masu bin su. To shi ya bayyana a karni na tabi'i tabi'in, domin ko ya ruwaito daga tabi'i kamar Nafi', Nafi' shi kuma ya ruwaito daga sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai ta bushara ta musamman da aka yi ga wani malami da zai bayyana a Madina, ana zuwa neman fatawa ba za a samu malami ilimin shi ba. To yanzu bayan Malik ya bayyana, malamai sun yi tifaki Malik aka yi ishara a wannan hadisi da shi. Kuma abin da ke gaban mu nan Almuwatta shine wannan ilimin mutane malaman Madina wanda annabi ishara gare shi aka nade shi a cikin wannan littafi. Muna fata Allah ya buɗe zukatanmu mu fahimce shi. To har yanzu dai muna nan babu alqada bi alhaqil walad bi abihi, yanda ake hada uba da ɗan shi, wato a jingina zuwa ga uban shi, da zuwa ga uban shi. Muna hadisi na 1415. Wa haddathani Malik, bismillah. Yahya yake cewa Malik ya bani labari an Yahya bin Sa'id, daga Yahya bin Sa'id an Sulaiman bin Yasar, yana cikin fuqaha as-sab'a, anna Umar bin Khattab kana yulidu awlad al-jahiliyyati biman idda'a min biman idda'ahum fil Islam. Wato Umar bin Khattab lokacin da ke khalifa, kana yulidu, yulidu yani yulhiqu, wato yakan jingina auladul jahiliya, ƴaƴan shegu da aka haifa a lokacin jahiliya, ƴaƴan shegu da aka haifa.
Ƴaƴan jahiliya.
A'a.
Sannan shegu ne tunda ba shi.
Akwai zina a ciki, ko ɗan zina menene? Shegu da Hausa. A jahiliya bi man da'ahum fil Islam, ga wanda yayi ikrarin ƴaƴan shi ne lokacin bayan musulunci. Domin wannan a in jahiliya ne mutum yayi zina da baiwa ta zo ta haifi ɗa, sai daga bayan musulunci ya zo sai ka ce a wancan ɗanka ne, sai a ɗauko a baka. Amma in a musulunci ne to ba baka. Kun gane bambancin? Shi yasa wai to shi yasa wannan sifa ta jahiliya take da muhimmanci. In kun duba sharhi za ku ga ya ce Idza lam yakun hunaka firash, wato 'ya'yan jahiliya in ya kasance babu wato sababin aure na wayannan da matan da aka kwanta da su, li'anna akthar ahlul jahiliya kanu kadhalik, mafi yawan mutanen jahiliya sun kasance a irin wannan sifa. Wa amma al-yawm, amma yau, fil islam, a bayan musulunci, ba'da an ahkama Allah shari'atahu, bayan Allah ya inganta ya cika shari'ar shi, fala yulhaqu walad zina, ba a sadar da yaro na zina, bi mudda'ihi, ga wanda ya ce ɗana ne, inda ahadi min ulama, a wurin ɗaya daga wani malamai. Kana hunaka firashin, an san wato akwai dalili au la, koko babu shi, qalahu Abu Amr. Bayan musulunci ya zo, ɗan zina ba a sada shi da mahaifin shi, biological father kenan. Amma 'ya'yan jahiliya ne, to Umar ya kasance na yi bi man da'a fil islam. Fa ta rajulani, sai mutane biyu suka zo, kilahuma yadda'i walad imra'atin. Mutane biyu suka zo wa Umar, kowannen su yana cewa wa yaron wannan matan nan ni ne uban shi. Uba da ɗa su ce wannan daga wannan yake. Fa nazara ilaihi ma, shi wannan Qa'if din sai duba wannan yaron nan ko mutanen nan biyu. Fa qala Qa'if, sai ya ce laqad ishtaraka fihi, a wannan yaron sun yi tarayya a cikin shi, wato da ruwan wannan da ruwan wannan, maza biyu sun yi tarayya a wannan yaron. Alqa'if wannan haka ya faɗa. Fa darabahu Umar bin Khattab bidurra, sai ya ɗauko tsumangiya da ke shi. In kun duba sharhi, bidurra ko بكسر المهملة وشد الرأي لأنه كان يظن أن ماءين لا يجتمعان, domin Umar yana zaton cewa ruwa biyu na mazaje biyu la yajtami'ani, ba sa taruwa, fi ma'in wahid, a ruwa ɗaya na mace. Istidlalan bi qawlihi ta'ala, kamar yadda Allah ya ce inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, lalle mun halicce ku daga namiji da mace, ba maza biyu ba ko mace biyu. Walam yaqul min dhakarain, Allah bai ce daga mazaje guda biyu, la li'annahu lam yara qawluhu shay'an kama za'ama ba'duhum. Wani suna cewa a dan bai ga wani maganar shi tana da wani amfani shi sa da ke shi, a'a, don yi kamar yana gani ya saba Qur'ani, sai da ke shi bidurra. Thumma da almar'a fa qala, sai mutumin ya kira, Umar ya ce a kira matar, ya ce akhbirini khabaraki, ki bani labarin wannan me ya same ki. Faqalat kana hadha li ahadi ar-rajulaini ya'tini wa hiya fi iblin li ahliha. Wannan yaron da ya kasance na ɗayan wa'annan mazajen ne biyu, ɗayansu yana zuwa min lokacin da nake tare da kiwon raƙuma na danginta. Fala yufariquha hatta yadhunnu wa tadhunnu annahu qad istamarra biha hablun. Bai kasance yana rabuwa da ita ba har sai yayi zato, ta yi zato cewa lalle ta yi cikin da zai daure. Thumma sarafa anha, sannan ya tafi. Fa huriqat alaihi dima. To bayan ya tafi kuma sai aka yi, sai na yi jini, ta yi jini akan wannan ciki. Thumma khalafa alaihi hadha, sannan wannan mutumin na biyun ya zo ya biyo bayan shi, al'akhir, wato na daban. Fala adri min ayyuhuma huwa, saboda ka ni ban san a cikin su biyun nan cikin waye ba. Qala fa kabbara alqa'if, saboda ka me kiyafa ɗin nan sai ya kabbara. Fa qala Umar lil gulam, sai Umar ya ce ma yaro wali ayyuhuma shayt, ka je ka zama ka jibinci kowane ɗayan su kake so, amma ɗauki ɗayan su. Shi Qa'if ɗin nan yayi kabbara ne dan matan ta ce eh lalle ta sadu da mai maza biyu. Wannan hadisi ya nuna mana ba wanda ya san gaibu sai wa? Sai Allah. Sahabbai sun san gaibu? Ba san gaibu ba. Sannan kuma suna tsayawa akan zahirin abin da ya bayyana gare su na Qur'ani. Domin zahirin Qur'ani ya nuna Allah na halitta mutum daga namiji da mace ko ba daga maza biyu ba. Umar ya tsaya haka, saboda haka da Qa'if ɗin nan ya zo ya faɗi wani magana cewa maza biyu sun yi ma mace ɗaya ciki, sai ya sa aka mai Yasa aka mishi bulala. Sannan kuma Umar abu ya zo mishi bai san hukunci ba, kuma Allah ya ce was'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Sai ce a kira irin wayannan masu kirdadon yanda za a iya gane wannan dan wane ne. Aka kira wannan mai dubawa ya zo ya duba. Shi mai duba wannan, shi ilimin shi ya same shi ne minal kitabi wa sunna, ko ya same shi ne minal mulahazat? Mulahazati ba? To gashi Umar bin Khattab, qadiyya ta zo mishi, yana neman warware ilimin nan ko qadiyyan nan daga abin da mutane suka sani. Bayan Abubakar Siddiq a al'umma Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai Umar, bayan shi sai Umar a falala. Qadiyya ta zo yana neman ilimin da mutane suka sani. Wani wuri ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya ce antum a'lamu bi amri dunyakum. In al'amarin duniya ne to kun fi annabawa sani, a'lamu kun fi sani. Amma yi muku maganar shari'a, wa ai wannan ku ɗauka idan ita ce wahayi. To ashe bayan kitab, bayan sunna, akwai kuma wani ilimi, ilimin istiqra da ake amfani da shi wurin hukunci a shari'a musulunci. Shine Al-Qarafi yayi maganar shi a fi dhakhira, ya ce dole Hakim ya san yana da ilimin tib, yana da ilimin handasa, yana da ilimin hisab kafin ya iya tsayar da gaskiya. Shi yasa Umar ya nemi wannan ilimi fi madanihi, madanihi inda ake zaton an san shi, da kuma bai same shi a wurin ba sai ya ce bare tambayi matan nan. Sai matan nan ta ce eh, wannan mazajen nan biyu sun zo mu. To tun da yake iltabas alaihi, bai san waye yake da ciki ba, ce to wali ayyuhuma shi'it, kai yaro ka je ka jibinci kowanne ɗayan su ya zama ubanka, kowane kake so, domin yaron jahiliya ne. Amma da ba yaron jahiliya ba ne to shikenan nafaka wanda ya kawo shi shi zai riƙe shi, sannan kuma nafaka shi tana kan baitul mal. Kun ga kenan akwai wani ilimi. Yau in an tambaye ka Umar bin Khattab da ya san akwai DNA laboratory da zai iya gaya mishi bi tahdid ga uban shi, shin Umar zai nemi wannan jawabin kuma zai nema ba? Eh? Zai nema. Ya nuna zai nema. Kun ga in akwai waliyai khas na addinin musulunci, a ce idza kana minkum muhaddath fa Umar, inda wanda ake mai wahayi Umar ne. Tun lokacin wahayi na bayyana, wani lokaci in ya fito da nashi hukunci sai wahayi ya zo ya dace da hukuncin shi. Akwai ƙadaya da yawa. To amma gashi wurin hukunci ya zo yana neman ilimi daga wani masdari ba Qur'an ba sunna ba. Saboda haka ashe fiye da Qur'an, fiye da sunna, akwai wani ilimi na mulahazat, ilimi na ilimin ihsa'iyat, ilimin istiqra. Duk ilimi ne musulunci ya da shi. Yau wannan ilimin shine wayan suke kira boko, shine wasu suke kira boko mana ko, amma mu muna kiran shi ilimin zamani. Ilimin me? Zamani. Domin boko book bature zo da shi, ba lalle sai da turanci ba, Chinese da yaren su suke yi, kuma gudan rubutun su ba da shi suke koyo, amma ji kere-keren da suke yi. Indiyawa watakila ma da yaren suke yi, Jamus da yaren su suke yi, Larabawa ma akwai Iraq da Syria, engineering da medicine duk da yare da larabci suke yi. Ilimin zamani. To ana buƙatan ilimin zamani ya zama ɓangare na shari'ar musulunci don fahimtar a fitar da hukunci. Kuma rashin sanin wannan ilimin zamanin nan ya kawo ma malamai cikas ƙwarai da gaske, har dai a ƙasarmu ta arewa. Har dai a ƙasarmu ta arewa. Ina kuke? Aka zo da maganar allurar rigakafi na shan inna. Kun sai yanzu an ce Najeriya a yi kusan shekara 3 babu yaro ɗaya gurgu inna ta shashi.
Dalilinta.
Eh? Babu. Domin an matsa an yi ma mutane ne. To bayan lokaci malamai suna hana ba. Wayannan malaman su ne wayannan gidadawan malaman da ba su da ilimin sanin al'amarin duniya. To haka suke caɓa muna a siyasa, haka suke caɓa muna a tattalin arzikin ƙasa, duk dai wani abu na ci gaban al'umma har yau ɗin nan wayannan gidadawan malaman har yau ɗin nan suna kawo ma musulunci ci baya. Ku ga wani abu fa, kuma mu na Najeriya babbaga kamar a kukuturu ne, me kuke kiran shi? In ya ji magana ya me ba tare da ya me ko ya sa abin da ke faɗan bai sani ba. Akwai malamansu a ƙasashen waje, duk abin da suka faɗa shi za su faɗa. Bari ba ku misali. Lokacin da aka fara kai hari a ƙasan Gaza, ana kashe musulmi maza da mata da yara, ko? Sai muka ce ya kamata mu ma mu yi wani abu, amma abin da kawai za mu iya shi ne mu taimaka, mu tara abin da za mu iya duk da talaucinmu, mu tara abin da za mu iya mu miƙa ma mutanen namu nan, mu ce musu ga namu gudunmuwa naku, ko ba haka muka yi ba? Sai irin wannan gidadawan ya fito yana cikin Najeriya, don ya ji gidadawan na can ƙasashen Laraba suna cewa ba a tara kuɗi a yi musulmi agaji sai waliyul amr, sai shugaban ƙasan ya ce a yi, in bai ce a yi ba ba a yi. Eh?
Shi zai bayar ba jama'a za su bayar?
Wai kawo wannan hukuncin? Babu shi. Yani yanzu za ka wuce ka ga mutum miskini, za ka ɗauki kuɗi ka bashi, sai waliyul amr ya ce ka bayar? La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Ihsani ne, infaq fi sabilillah, ba sai ka jira waliyul amr ya ce ka yi ba. Amma akwai wanda yake raddada abin da suka faɗa. Ana turo min wanda yake wannan maganan, sai na ce a to bari in ji malaman da suke saurare. Sai ga malaman da suke saurare suna faɗan haka. Me suke tsoro? Suna tsoro su tara kuɗi a ce ana taimakawa mutanen Gaza, kar Amerika da Isra'il ta yi hushi da su. Kun gane? Ba wani abu ba ne kawai sai shi ne. So za kuma za ku abu mamaki kuma su ne a gaba. Nahnu ala din, nahnu ala tauhid, nahnu ala sunna, wa laysu ala sunna min shay. Ba ta sunna da suke kai. Allah shirya da mu. Na tsaya nan ne don ku gane Umar bin Khattab in akwai wani da ake ma wahayi shine, amma yana neman ilimi inda yake mazanihin da ake neman shi. Saboda haka ku je ku yi engineering, ku je ku yi medicine, ku je ku yi lauya, ku je duk wani ilimi. Inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha. Ko menene, ko sauro, sauro. Yau da za ka zama professor na anopheles mosquito da yake kawo na malaria yau ɗin nan, ka zama ƙwararre malamin anopheles mosquitoes, ka san wanda za su neme ka kamar nauyinka su ba da zinari? America. Domin su san daraja ilimi. Komai mu yi. Saboda haka masu cewa Boko Haram ɗin nan ba ana amfani da su ne ana cutan mu. Gashi na Umar bin Khattab yana neman ilimi wanda yake zai warware mishi wannan ɗan waye a cikin wayannan mutanen biyu. Yau ɗin nan da DNA za a ce ɗan wane ne. Kun fahimta? Da ilimin wannan boko ko ilimin zamani. Saboda haka wanda ya ce babu ilimin boko a cikin musulunci yana musulunci kage, kuma su ke jawo musulunci musibar da muke gani yanzu a cikin duniya. Allah tsare mu. Eh? Maza biyu ba su iya samar da ɗa, kamar yadda Qur'ani ya ce kullun zahirin Qur'ani, afala yatadabbaruna al-Qur'an falau kana min indi ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan. Wani abu na Qur'ani zahirin shi ma ke magana fa, zahirin Qur'ani tun daga Fatiha har Nas babu wata aya wadda yake ta saba ma abinda ilimi na boko ke.
Ke fitarwa, babu shi. Wani likita, Maurice Bucaille, likita ne ɗan Faransa, ya ce bai san wani abu na musulunci ba gaba ɗaya kakaf. Ya tashi ya tafi Saudi Arabia ya koyi larabci, amma in ya zo maganan Kur'ani bai so ya ji magana kowa, sai dai shi Kur'ani me yake cewa. Bai so ya ji magana kowa, shi dai Kur'anin nan, tunda dai risala ce daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zuwa mutane, bari in ji me yake cewa. Kuma ya karanci Bible, kuma likita ne. Ya ce da ya koyi larabci ya karanta Kur'ani, ya ce Kur'ani mafi yawan ayoyi na Kur'ani duk maganan science ne. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina, ayoyi duka na maganan sammai ne, duka science, ibadan ma ya kaɗan ne. Ya ce duka ayoyin da suke maganan science a Kur'ani na wanda mafi yawanci su ne. Ya ce a ilimin shi na science bai ga inda Kur'ani ya wata magana ya saba ma hankalin science ba. Ya ce shi kuma Bible maganan da ya na science 'yan kaɗan ne, ga sunan su a ƙirda su a hannu ba, amma duk inda Bible ya buɗe baki ya yi maganan science ya same shi ya yi kuskure. Ku gane? Mutumin na wallahi ya musulunta. Mutumin na ya musulunta. Kun ga kenan zahirin Kur'ani ma kawai yana musuluntar da mutane da yawa, balle wanda kuma ya san ta'awil na ayoyin shi. Allah ya shirya da mu. Saboda haka mutum maza biyu ba su iya su zama uban mutum ɗaya, domin shi hayawan manawi ɗaya da ya shiga to shi kenan wani kuma bai iya shiga.
Shi Ibn Qasim, Allah ya
Ibn Qasim.
Ibn Qasim. An ce almajirin Malik. Da shi ya ce duka iyayen shi.
Wannan akwai hukunci shar'i, akwai kuma hukunci, akwai hukunci a tabi'i. Misali, mutum ne ya je zina da mace karuwa, ta haifi ɗa, ta haifi ɗa, kuma karuwar nan ma ba karuwar shi kawai, ta haifi ɗa kuma ɗaya kama da shi. Wannan ɗan ɗan wane ne? A'a, ba ɗan shi ba ne.
A shari'a ba ɗan shi.
Eh, a hukum shar'i ba ɗan shi ba ne, amma hukum ɗabi'i fa? To su malamai, su fuqaha da su Malik da su Umar nan duk ahkam shar'iyya suke yi, ba ahkam ɗabi'iyya ba. Ka gane?
Na gane, malam.
To shikenan.
Wannan maganar DNA ɗin nan. Idan aka samu irin wannan kaddara, alƙali zai iya amfani da ita don gane cewa wannan ɗan wane ne ko ba nashi ba?
A sosai, gashi nan Umar ya amfani da kafa don ya san wannan dan wane ne. Alkali zai amfani da DNA ya sani. Sai dai me, yadda muka ce, in dan zina ne to ba a jingina shi zuwa ga me, domin shari'a ba za ta ba mazinaci ɗa ba. Misali, mutum ya ga wani da kaya ya fisge su, wayannan kayan tunda an same shi da wannan mutumin sun zama nashi? To tunda sata yayi. To haka nan wanda ya zina, Allah shari'a ba ta bashi da a hukunci na shari'a. To hadisi na 1300 416, haddathani Malik annahu balagahu. Wannan tabligh ne. Malik ya ce ya zo mun anna Umar bin Khattab. Me yasa yake balagahu? Domin Malik bai ga Umar bin Khattab ba, saboda haka ya cire sanadin. Amma ni da kai mun san tabbas Malik yana da sanad zuwa Umar bin Khattab, tsakanin shi mutum biyu, tsakanin Malik da Umar mutum biyu, akwai tabi'i, akwai sahabi, ko akwai sahabi ƙaramin sahabai. To nan sai ya ce ya zo mishi daga Umar. To nan Me hikiman Malik ya tabligh a nan ba zai tausil ba? Akwai abubuwa da yawa da malamai suke yin tabligh, ko da yake an san suna da sanadin. Zai yi cikin waɗanda suka ballaga mishi wannan abun bai so ya faɗi sunan shi, ko dan a cikin labarun da yake bayarwa wannan ne kaɗai Malik ya samu natsuwa wannan gaskiya ne, domin ko mutum makaryaci ne zai wata rana zai mai zai gaskiya. To sai ga gaskiyar shi a nan, amma sauran ya gane ƙaryar shi. To kuma bai so ya ambata muku wurin wane na ji dan kan gaba ku ce ai Malik ma na karɓan maganan wane, sai ce balaga ne. Kun gane? To anna Umar bin Khattab ko aw Uthman bin Affan qada ahaduhuma fi imra'atin, sun yanke hukunci akan wata mace gharrat rajulan, ta yaudari wani namiji bi nafsiha da kanta, wa zakarat annaha hurra, ita bai wace sai ta ce ita ya ce, ta ruɗa shi ya je aure ta, fata zawajaha wa waladat lahu auladan, kuma ta haifan mishi 'ya'ya da yawa, alhali bai wace. Faqada an yafdiya waladahu bi mithlihim. To wannan mutumin da ya ɗauka ya auri 'ya'ya ta haifan mishi 'ya'ya, ashe ita baiwa wani ne. To kun ga 'ya'yan nan sun zama bayin wa wancan. Sai suka yi ba da hukunci, wato Umar bin Khattab da Koko Uthman suka ce a'a, ya fanshi 'ya'yan nan, ya yi fidiya, ya wato ya so wasu makawan su bayin a bayar mabawan, amma wayannan suna ne 'ya'yan shi, domin ya sadu da ita akan ya ce ba baiwa ba. Qala Yahya, sai Yahya ya ce wa sami'tu Malikan yaqul, amma na ji Malik yana cewa wal qimatu a'dalu fi hadha insha Allah. Maimakon ya so wasu bayi ya yi fidiya, a'a, a kimanta bayan da 'ya'yan nashi, a kimanta su kuɗi, ya bayar da kuɗinsu, ya fi adalci akan a ɗauko wasu bayi a bawancan. Nan mai fi adalci, kaga nan ka kuɓutar da wani, ka yanta bawa, domin shi musulunci ya fi so a yanta bawa da akan a ɗauko wani bawa a bayar da wani.
Malam, to shi nan shugaban wa'ancan bayi kuma baya da ikon ya ce bai yarda ba?
Bai da iko, ai shari'a ce, qadi, khalifa, qadi. Kuma shi wannan ai ba laifin shi bace, laifin matar ce. Babul qada fi mirathil walad al mustalhaq. To yaron da aka jingina shi zuwa ga uba, ya yake gadon shi, ko ya gadon shi yake? Qala Yahya sami'tu Malikan yaqul, Malik ya ce al-amru al-mujtama alayhi indana, al'amarin da aka yi tarayya akan shi yayin da na a wurin mufirrajul game da mutum. Malik yakan yawan al'amuran mujtama alaihi indana ko? To duk wani malami da kuka ji yana ba Malik raddi, ku tambaya, shi wannan malamin yana da al'amrul mujtama indana?
Ba ya da shi.
To Yaya wanda yake da sunna ta Madina, Madina garin malamai, profesoshi wanda suke da sunna, wani wanda ba su da wannan profesoshin, ba su da wannan sunna, zai ba wannan raddi?
har abada kuma.
Ba akwai wasa da hankali ba? Abinda za ki tsaya domin ana ruɗa wayansu, ana ruɗa mutane. Ban san Az-Zahabi babban malami ne na hadith, kuma duk mai insafi. Ibn Qadi Iyad yayi tarjih mazhab Malik. Duk manyan malamai, har Ibn Taymiyyah, Ibn Salah, duka kowa inda yana da insafi a zuciyar shi, adalci, to ya san babu mazhab wadda ta kai mazhab ta mutanen Madina. Na ɗaya daga inda ta fito, na biyu tsarewa da Allah ya yi, ya kawo mana ita mutawatiran, ya kare ta. Ba wata mazhab mai irin wannan falala. To yau irin wannan abun ya zo muku, sai ku ce kuna wasa da shi. Wani ya je tsinto abu daga waje ya zo ya ruɗa ku, har ya ce maka wanda ya zo da shi ya fi wannan, domin wannan bai da hujja. Ya san menene hujja a musulunci? Hujjan ma bai santa ba a musulunci. Domin wanda ke inkarin almujtama alaina ko ko indana a Madina, to bai san hujja ba a musulunci. Allah shirya da mu. Fi rajulin ya haliku, mutum ne yake halaka, wato ya mutu, walahu banun, yana da 'ya'ya, fa yaqulu ahaduhum, Mutum ne ya mutu ya bar 'ya'ya, sai ɗaya daga cikin 'ya'yansu ya ce qad aqarra abi anna fulan ibnahu. Da ya bar 'ya'yan nan, sai ɗaya daga cikin 'ya'yan nan ya ce lalle babana ya tabbatar, aqarra, ya tabbatar mana cewa wane fulan wane ɗan shi ne. Inna zalika nasab la yasbutu, inna zalika nasab la yasbutu bi shahadati insanin wahid. To amma ba a tabbatar da nasabi da shaidan mutum ɗaya, kuma ɗaya ne daga cikinsu ya ce wane ma ɗan baba ne. Wala yajuzu iqraru alladhi aqarra illa ala nafsihi fi hissatihi min mali abihi. Saboda haka bai halatta wannan ɗaya daga cikin yaran nan da ya ikirarin cewa wane ɗan babansu ne, to sai dai in za a raba gado, daga cikin rabon shi za a cire ma wancan da ya ce ɗan baban ne, daga cikin rabon shi za a cire gadon wancan shi da ya ce wancan ɗan uban, daga cikin rabon shi za a cire. Yuta alladhi shahida lahu qadra ma yusibuhu min al-mal alladhi bi yadihi. To abinda za a cire mishi shine sai a ce to ka ce wancan ma ɗan babanku ne, to in an ɗauka ɗan ne na gaske, in an ɗauka to min kai kaɗai ne mai shaida, sai a raba muku dukiya hadda shi ko? To sai abinda aka raba ba da shi ba a shari'a, sai a ce inda da shi nawa ne kai naka zai na ƙasi, tunda dole a ɗauki wani abu naka a bashi, na kowane a bashi ko wannan naƙasin naka sai a ce a ɗebe shi a ba wancan yaro, amma su sauran da ba su yi kirari ba ba za a ɗiba ba daga ruwansu. Shi yasa yawanci in mutane na musu har dai wurin masu gado, nakan ce musu ku yi hankuri, kai kana da wannan mazhab, wannan na da mazhab, kowa ya tafi akan mazhabin shi. In ka samu saɓanin mazhabi da wani babu laifi. Mutane ne mahaifinsu ya mutu, sai suna rikici game da gidan mai ko game da wani abu, shin ya ba da shi waƙafi ko bai ba da waƙafi ba? Wayansu suka ce waƙafi ne, wayansu suka ce ba waƙafi ba ne. Suka zo suna ta faɗa, na ce ku tsaya, ku tsaya. Su waye suka ce waƙafi? Ga mu. Su waye suka ce ba waƙafi ba? Ga su. Shikenan a raba gado. Wanda ya ce waƙafi ne, kai rabon nan naka da wancan sai ku kawo a yi waƙafi da shi, ku kuma wanda kuka ce ba waƙafi ba ne a baku rabonku. Ba shi kenan ba? Kowa da mazhabin shi ba faɗa. Sai suka ce a'a, ba su yadda ba, kuma a raba da su.
Kuma sun fasa waƙafi.
Allah shirya da mu. Qala Malik wa tafsiru zalika, me tafsirin wannan hukuncin? An yahlika rajul, mutum ne zai halaka, wa yatruk ibnain, ya bar yara guda biyu lahu gare shi, wa yatruku 600 dinar, ya bar dinari 600. Ya khudhu kullu wahidin minhuma 300 dinar, domin yara biyu ne, ya bar dinari 600, nawa za a ba kowane? 300 ko? Thumma yashhadu ahaduhuma, sai ɗaya daga cikin yaron nan bayan an bashi 300 shi, yashhadu anna abahu al-halik, baban shi nan da ya halaka, a qarra anna fulan ibnuhu, yace a wane ma dan shi ne. Fa yakunu ala alladhi shahida lilladhi istulhiqa 100 dinar. Saboda haka wannan da ya wanda shaida, sai a ce to abin da ya kamata, in ka ce wancan dan babban ku ne ko, sai a ɗauka in an raba muku 600, nawa nawa za ku samu duka? 200 ko? To amma yanzu an ba wancan ɗan uwanka 300, kai kuma an baka 300 ko? To inda wancan na nan 200 za ku samu, saboda haka cikin 300 nan sai ka ɗauki 100 ka ba wannan da ka jawo ka ce ɗan uwanka ne, shi kuma wancan ya tafi da 300 shi. Kun ga an huta. Wa zalika nisfu mirathil mustalhaq law lahiqa law aqarra lahu al-akhar, ko da ɗayan yayi ikrari da shi, akhadha mi'a al-ukhra, sai ɗauki ɗaya ɗarin daga wancan inda shi ma yayi.
Fastakmalat haqqahu, haƙƙin shi ya cika, wato 200 kenan. Wa thabata nasabuhu, kuma nasabin shi ya tabbata. Wa huwa aidan bi manzilatil mar'a, shi ma haka nan kamar matsayin mace ce. To qirru biddain, mace da za ta ce ta tabbata akwai daini ala abiha, akan ba akan ubanta, aw ala zawjiha, ko mijinta akwai bashi akan shi. Wa yunkiru zalika alwaratha, amma masu sauran gado su ce a'a, ba wani babu shi akan shi. Fa alaiha an tadfa ila alladhi aqarrat lahu biddain, saboda haka ita wannan daga cikin gadonta za a cire a biya wannan da ta ce yana da qadar alladhi yusibuhu, daidai kwatankwacin abin da zai same shi min zalika dain, daga cikin wannan bashi. Law thabata ala alwaratha kullum, da ya tabbata akan duka masu bashin. Kun gane abin da ke nufi ko?
Cikin haƙƙinta.
Cikin haƙƙinta.
A cire gwargwadon rabon.
Gwargwadon rabon wancan a bayar, amma su sauran da ba su yi karari ba a ba su da a'a, ba wai a biya duka bashin ba, ba a biya duka bashin ba. Mace ce ta ce mijinta ya mutu akwai bashi a kan shi, a ce akwai miliyan 10 a kan shi, shi kuma ya bar kuɗi a ce miliyan 100. To sai a ce sauran marasa su ce sam ba wani bashi a kan shi. To ita mace nawa ke bata akwai yara? Rubu'i ko? Rubu'i ko? A thumuni kai, thumuni ake bata. To in an bata thumuninta bayan an cire bashi, sai a cire thumunin bashi a ciki, a za a cire rabonta na bashi, thumunin bashi a cikin nata sai a bashi, su kuma saura ƙyale su. Warathat ko in ga warathat thaman dafa'at ila al-gharim, sai aba wanda ke da ba ake bin shi bashi thumuni dainihi, wato thumunin dainin shi. Wa in kanat ibna, in kuma ta kasance mace, warithat nisf, wanda ta gaji rabi ko, dafa'at ila al-gharim nisfa dainihi, sai a bashi rabin bashin shi ala hisabi hadha, akan wannan hisabi yudfa'u ilaihi man aqalla lahu minan nisa, ake bayarwa wanda ya ikirari daga cikin mata, wato sai a bashi nisban dainin shi zuwa ga wanda ta yi ikirari. Qala Malik: wa in shahida rajulun ala mithli ma shahidat bihi mar'a, in namiji ne ya ba da shaidan irin abin da matan nan ta ba da shaida, anna li fulan, wane, ala abihi dainan, yana da bashi akan babansu wanda ya rasu, uhlifa sahibud dain, sai wanda ke da bashi a zuwa ce karantse, ma'a shahadati shahidihi, tare da shaidan mai shaidun shi. Wa utiya al-gharim haqqahu kullahu, kuma wannan a bashi haƙƙin shi dukan shi. Wa laysa hadha bi manzilati al-mar'a, wannan ya bambanci da na matan. Me yasa? Li'anna rajula tajuzu shahadatu, domin shahada namiji ta halatta tare da rantsuwa. Wa yakunu ala sahibi dan, sai zama akan mai bashin, ma a shahadati shahidi, tare da shaidan mai shaidan shi, an yahlifa, yi rantsuwa, wa ya akhudha haqqahu kullahu, ya karɓi haƙƙin shi dukan shi. Wa in lam yahlif akhadha min mirath alladhi aqarra, in kuma kin rantsuwa sai a ɗiba daga cikin gadon wanda ya jawo shi ya ce yayi ikrarin cewa akwai bashi, lahu qadra ma yusibu, gwargwadon abun da zai same shi, min zalika dain, daga wannan bashi. Li'annahu aqarra bi haqqihi, domin shine ya ba da, ya tabbatar da haƙƙin wannan mai bin bashi. Wa an karal warasa, kuma su masu gado suka ki yadda da shi, wa jaza alaihi iqraruhu, saboda haka ya halatta akan shi abin da ya ikrari. Wato wanda ya ikrari sai a cire abin da zai samu nasibin shi inda kamar an yadda ya bayar ga wancan. Kun ga bambancin namiji da mace, domin namiji yana ba da shaida da rantsuwa, amma mace kadai ba ta iya shaidanta cewa wane yana bin wane bashi, ba a karɓar shaidanta a musulunci.
Shi wancan da ya ce wannan mutum ɗaya ne ya ware daga cikin masu gado, ya ce wannan ɗan yana daga cikin 'ya'yan mahaifinmu. Sai aka ce a cikin kasan shi za a ɗiba a ba wancan.
Tunda sauran sun ƙi yadda.
Ɗiba ɗin nan da aka yi aka ba shi cikin kasan wancan zai tabbatar da shi akan shi ɗa ne?
A'a, ba zai ba a tabbatar da ɗa da shaida nawa?
Ɗaya.
Ai mu wuce can.
To zai iya haɗawa da rantsuwa zama shaida biyu?
Ba zai iya ba, sai dai a kuɗi ne kawai ake yi, amma ba a nasabi ba. Dole sai an samu shaidu biyu.
To babul qada fi ummahatil aulad. To su ma wa bayi mata wanda suka haifan ma mutum miji da wanda suka haifan mishi 'ya'ya, ake da su? Shi na hadisi na 1417. Qala Yahya qala Malik, Malik ya ce an Ibn Shihab, wato an rawaito daga Ibn Shihab, an Salim bin Abdullah bin Umar, an rawaito daga jikan Umar bin Khattab, an abihi, daga baban shi, anna Umar bin Khattab qal, Umar yake cewa ma balu rijalin yata'una wala'idahum thumma ya'zuluhun hunna. Me halin wayannan mazaje wayanda yake suna takin kuyanginsu, thumma ya'zuluna hunna, sannan kuma su bar su koko su yi azil cewa ba sa yadda wato ruwansu ya shiga cikin matan nan don kasu haifi ɗa, koko ya'zuluna hun, koko sukan ga su suna da kuyangi amma ba sa zuwa musu tsoron kasu haifi ɗa. Ya ce la ta'atini walidatun, wata kuyanga ba za ta zo mun ba, ya atarifu sayyiduha, kuma shuga sayyidinta mai ita ya yi ikirarin an qad alamma biha, cewa ya sadu da ita, illa alhaqtu bihi waladaha, sai na sada yaron nan da shi. Wato wata kuyanga ba za ta zo mun ba alhali sayyidinta kuma ya yi kirarin yana saduwa da ita, ya ce ba ɗan shi ba ne, a'a ɗan shi ne. Fa'azilu, saboda haka ku yi wato ku rabu da su ba'adu aw ko ku yi azil ko ku bar su, duk yadda kuka yi inda sun zo da ɗan ɗan ku ne. Shi yasa ake cewa alwaladu lil firash wa lil ahir al hajar. In dai mutum na da koyanga ta zo da ɗan shi ne, ko ɗan bai kama da shi ba. To hadisi na 1418. Wa haddathani Malik an Nafi' an Safiya bint Abi Ubayd. An ruwaito daga Nafi' an Safiya bint Abi Ubayd, wannan ita ce mata Umar bin Khattab, annaha akhbaratu, ta gaya mishi anna Umar bin Khattab qala, Umar yana cewa qala ma balu rijalun yata'una, me yasa mazaje wa'ansu su ashe suna takin wala'ida hunna kuyangun su, summa yad'uhunna, sai su ƙyale su, yakhrujna, suna fita, ƙyale su su fitan nan yana iya ta je ta ɗauko cikin wani ko. Sai ce la ta'tini walidatun, wata kuyanga ba za ta zo mana, ya atarifu sayyiduha, wanda yake sayyidinta yayi itirafi an qad alamma biha, cewa ya sadu da ita, illa qad alhaqtu bihi waladaha, sai na sada wannan yaron da ta haifa da shi. Fa arsiluhunna, saboda haka ku sake su ba'du, bayan haka ku je ku sake su, aw amsikuhunna, ko ku riƙe su, ka sake ku yanganka ta tafiya tana fita, ko ka riƙe ta dai koya ne, in dai ta haihu ɗanka ne. Qala ya sami'tu Malikan yaqul, Malik yana cewa al'amru indana, al'amarin da ke a wurin mu, fi ummil walad, game da yare wato kuyangan da ta haifan ma sayyidinta yaro, idza janat jinayata, in ta je ta yi wani barna a damina sayyiduha, to shi sayyidinta shine zai biya ma baina ha wa baina qimatiha, tsakaninta da kimar ta wato kuɗinta. Walaysa lahu an yusallimaha, ba za a ce miƙa ta ba. Walaysa alaihi an yahmila min jinayatiha akthara min qimatiha, amma kuma babu akan shi a ce wai ya ɗauki nauyin abin da ta yi na ɓarnan fiye da ita ƙimarta. Zai ɗauki abin da yake zuwa daidai ƙimarta, abin da ya wuce ƙimarta kuma sai dai a kanta. To babul qada fi imaratul mawat, wannan hukunci game da wanda ya raya ƙasar da ba wanda ya shige ta, ba wanda ya aiki a cikinta. Shi ne hadisi na 1419. Haddathani Yahya an Malik, wato Yahya yake cewa daga Malik, an Hisham bin Urwa, daga Hisham bin Urwa, an abihi, daga baban shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ya ce man ahya ardan mayyita, wanda ya raya ƙasa matacciyar ƙasa, fahiya lahu, to wannan ƙasar ta zama tashi. Walaysa li'irqi zalimin haqqun. Amma irq zalim, in kun duba a sharhi abin da ake nufi da irq, ana nufi abin da aka shuka ko aka gina. To duk wanda ya, in kun duba layi ko al-uruq arba'atu irqan al-zahiran ko wanda suke bayyanannu, albina wal gharas, duk wanda ya gini na zalunci ko ya shuka ta zalunci a ƙasa, to bai da haƙƙi. Ka samu ƙasan mutum Ka je ka yi gini, to baka da haƙƙi, bata zama taka ba. Ka samu ƙasan mutum ka yi gona, bata zama taka ba. To duk wanda ya wannan a gonan wani, to wannan zalimi ne. Qala Malik: wal irqu zalim, duk wani wanda ya yi gini ko wanda ya shuka na wanda ke azzalimi, kullu mahtufira, duk abin da aka yi ramin shi, kamar aka gina kamar rijiya, au khidha, ko aka ɗiba, au ghurisa, ko aka shuka, bi ghairi haqqin, ba tare da gaskiya ba, shi na alayar. Duk abin da zaka yi a filin wani ƙoƙarin nuna naka ne, bai zama naka. Amma wanda zai samu daji wanda yake wani bai taɓa noma ba, wani bai taɓa kiwo, wato bai kewaye shi ba, mutum ya raya shi da gini ko ya raya shi da noma, to ya zama nashi. To kun ga a mu ƙasan nan, wato gaskiya muna da matsala, babban matsala a ƙasan nan. A America, ƙasa akwai ta gwamnati, akwai ta mutane. A America akwai wanda zai iya mallakan ƙasa ta kusan kai local government, tashi ce, sai dai kuma ya sayar ma mutane, ana mallaka. Amma kun san yadda aka zo aka yi Land Use Act a nan Najeriya, ko gidan da kakan kakan kai ke ciki wai ba naka ba ne, an baka haya ne na shekara 100. Rana ɗaya gwamnan ko zai iya ce an ƙwace. Saboda haka ba wanda ya mallaki ƙasa, ƙasa ta zama ta gwamnati. Wannan akwai babban cuta, domin har yanzu mu bayi ne. Wannan bautan Turawan nan, ƙasanmu ta gwamnati ce, kuma gwamnati ta wace ce? Ta Turawa. Kun fahimta? Amma su can ƙasarsu ƙasarsu ce, ko da ke gwamnati na da nata ƙasan, sai dai ka biya haraji. Saboda haka a can in ka ƙi biyan haraji, sai dai a yi maka hukuncin ƙin biyan haraji, amma ƙasa ƙasar ka ce. Amma nan in ka ƙi biyan haraji ma ana iya ƙwace ƙasa. Wancan gwamnan da ya wuce an tuttura mutane da yawa, mutane na ɗaya dai shekara 8 da aka yi, akwai wani wanda ya sake arziki ko ƙara talaucewa aka yi? Eh, bakin ku ya zo ɗaya ko? Gashi talauci. Sannan kuma aka zo aka doka haraji akan ƙasashe, wani kuɗin da baka taɓa ji ba, a ce a turo maka wai ka biya harajin ƙasan ka tun shekara kaza baka biya ba, wai sai ka biya. Irin wannan zalunci. Sannan in ka ƙi kuma shikenan sai a ce ƙasar ka an ƙwace. Sannan kuma in an ƙwace zai yi kuma a ba wani wanda yake shi kuma abokin gwamnati. Kun yarda da yi?
Haka yake. Haka yake.
Wato har yanzu bayi don ku sha ba mu iya siyasa ba. 'Yan siyasa mu ma ba su iya siyasa ba. Inda an samu ƙwararren ɗan siyasa sai ya fito ya tsaye ya ce ku in na ci gwamnati ku naɗa ni, zan sa kowa ya mallaki ƙasar shi tashi ce. Za ku zaɓe shi ko za ku zaɓe shi ba? To irin su ne abin da za a yi. Za mu ba ku ƙasa ku yi noma. Za ku zaɓe shi ko za ku zaɓe shi ba? Amma zai ce a zan ƙwace ƙasar ku duka ta zama ta gwamnati, zan ƙara muku haraji. Kwanan nan abin da ke yawo a cikin intanet, Margaret Thatcher take cewa duk gwamnatin da ta ɗora wa mutanenta harajin da ba za su iya ba, cutar su take yi. Ba ɗora haraji sai wanda mutum zai iya. Amma mufa yanzu ku samu wani ya zo ya ce jama'a ku zaɓe ni, zan rage muku haraji. Kun san gwamnati in tana son ta taimaka, kamar yanzu Ghana, shugabansu da aka yi na Ghana ya ce duk wanda zai shigo da kaya mu'addat na industry, in kayan factory ne, in kayan raya tattalin arzikin ƙasa ne, ba ma kyauta zai shigo da shi, ba a neman haraji a ciki, don ya ƙara shajja'a mutane su kawo me, su kawo kayansu. To abin da ya kamata gwamnati ka yi, amma yadda ake bin mutu ana tsotse mu, a tsotse ka a lantarki, a tsotse ka a mai, a tsotse ka a asibiti, a tsotse ka, to kai ya zai mutum zai rayu ne? Ga banki kuma shi ne zai sa ko kana son ka zama mai biyayya sai sun mai da kai criminal.
Kana so ka zama mai biyayya, sai sun mai da kai mai criminal.
An kai ka bango.
To irin wannan duk rashin iya siyasan 'yan siyasan mu da kuma rashin iya siyasan mutane, ba sun siyasa ba, sun cewa suna iya duk a canja komai ba. Ana iya canja komai in kun zaɓi wanda zai muku. Kun ga yanzu Senegal, cikin 'yan kwanaki 10 aka ce saurayi ya fito ko nan take yanzu sun mai da shi mai daga shi, sun mai da shi shugaban ƙasa. Kuma daga jin lafazin shi, ku taya shi roƙon Allah, Allah ya bashi sabati, domin abin da zai fuskanta sai da addu'a. Amma lafazin shi lafazi na ƙwarai, kamar irin lafazin Murtala lokacin da yake wannan maganganu da niyya ta ƙwarai, kun ga yadda suka kai shi. Yar Aduwa shi ma niyya ta ƙwarai, kun ga yadda suka kai shi. Abacha ma ƙarshen mulkin shi, dan ya fara faɗa da su ne, kuɗin Najeriya da ya ta tara, duk wannan Abacha lokacin nan fa ya gane suna sace mana kuɗi ne, ce to bari mu tara su, mu kwashe mu kai su su China, su Singapore, akwai kuɗin Najeriya can a ƙwace ma Turawa. Gaddafi ya zo ya ja su sallah a Kano, suka ce to wannan ya zama maƙiyin Turawa, saboda haka a halaka shi. Saboda haka muna fatan mishi shahada shi ma insha Allah. To babu ne hadisi na 1420. Qala Malik, qala Ibn Shihab an Salim bin Abdullah an abihi an Umar bin Khattab qala man ahya ardan mayitan fahiya lahu, duk wanda ya raya kasa wanda yake matacciyar kasa, fahiya lahu, tashi sai. Qala Malik wa ala zalika al'amru indana, akan wannan al'amarin yake a wurin mu. Kuma Saudi Arabia haka ne, in ƙasar kakan kakanka ce har yau tana nan kakan kakanka. To shine musulunci. Saboda haka ya kamata mu samu ɗan siyasan da zai zo ya mayar ma mutane da ƙasashen su, ya mayar musu da gonakin su, ya mayar musu da al'amuran su, sai ana karɓan haraji. In kuma ka kasa biyan haraji, sai dai a bi ka da maganar haraji, amma ba bi ka ƙwace maka ƙasa ba bayan kun shekaru a kanta. Allah shirya da mu.
Allah sa ka ma da alkhairi. Wannan yake tambaya ce aka maka bawo, wai don Allah mahaifi yana da iko ya bar wasiya ya ce cewa ko bayan ya riga ya mutu kar a raba gadon shi kuma kar a raba gidan da suke ciki?
A'a, bai da iko, dan yana mutuwa kaya ba kayan shi ba ne, kayan magada ne.
Wanda yake tambaya ce, malam, ina hukuncin mutumin da zai yi sallah da ya ce assalamu alaikum kawai ya karɓi rigar shi ya gaba?
To me ke sai?
Ya ce cewa babu wani abin nan da yake yi tasbihi, sai ya ce wai idan Allah ya yi niyya ya azarta shi ba sai ya roƙe shi ba.
Wato shin in an sallame ya ke Annabi sallallahu alaihi wasallam ce yanhadu ala zuhuri qadamaihi, Annabi yakan tashi ya shige ɗakin shi. Kuma an ruwaito yakan yi ya ruwaito kai kauliya cewa wanda ya ƙara bayan kowace sallah yayi subhanallahi 33, alhamdulillah 33, wannan ya ƙare da tauhidi, shi ma an ruwaito shi. To ai ko ka tashi zaka iya yin wayannan kana tafiya a cikin gida, ba wai dole ne sai ka zauna ba a wurin. Kun fahimta? Laysa minal wajib, baya cikin wajibai. Saboda haka mutum na iya sallama ya tashi tafiya. Ka san ko yana zikirin, ka san inda zai je can wani zikirin zai koma. Kuma matsa ma mutane kan abu wanda yake mustahabbi. Na san wasu suna ba da faiza faragta fansab wa ila rabbika farghab, suna ba da wannan, amma tawili ne kawai na mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam an ruwaito ya ƙara sallah sallame sai ya tashi ya tafi. Allah shirya da mu.
In ya tsaya yayi kuma ba laifi ko?
In ya tsaya ba laifi. Kuma wanda ya tsaya a wurin da yake bayan ya sallame yana nan cikin sallah, akwai ladan haka, matukan bai tashi daga wurin da yake ba, kamar yana nan cikin sallah ko da ya sallame. In yana da lokaci yayi, amma ku duba ka gani. Matuƙin jirgi an yi sallar asuba da shi, yana da jirgi ƙarfe 8 da zai tuka mutane, yana so ya ɗan huta, baka san koma ya ƙiyamin lail ba, Zaka ce ya zauna sai rana ta fito ya raka'a biyu? Likita zai ma wani operation wannan ƙarfe 8, wani operation din za a yi awa 6 ana yi, zaka ce sai ya zauna? Wani taxi ɗin shi yake so ya fita ɗauko yara makaranta ya kai wannan, saka ce sai ya zauna? Aslan ba wajibi ba ne. Wannan na cikin fada'ilul a'mal. Me yi ya so, wanda bai so kuma ya yi abin da yake yi. Ko fahimta?
Akar makalla.
Ga wani can.
Sako ne daga ɗalibanka na KASU. Sun turo timetable na jarabawa, sun ce ba haka aka yi ba, na ma gashi an ƙara ranar sallah da wani shekarar sallah, wai an sa exam. Shi ne suke so in zai yi a roƙi ita hukumar KASU in za ta duba labarin.
Wace sallah?
Sallah babba.
Ranar Idi?
Timetable ɗin.
Ranar Idi masu, oh, suna da exams ranar Idi da kuma
Liman ya ce ba gaskiya ba ne.
Eh?
Liman ya ce ba gaskiya ba ne.
Wa?
Na turo maka.
Akwai sa hannu ban
A ba sa timetable ɗin ce kawai.
Sallu ala nabi. Sallu ala nabi. Akwai injiniya Dan Juma.
Kafin a je sallah da kwanaki ana ba da hutu ne gaba ɗaya, duk jami'a da suka ake so, ba gaskiya ba.
Akwai Dan Juma, injiniya Dan Juma ai Kano, a sashi addu'a.
Yana wani asibiti? Yana wani asibiti ne?
Yana ƙasar waje.
Oh, hoto.
Dr. Lema Jibrin, a sashi addu'a, Allah ya kara mana lafiya gaba ɗaya.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Allah, muna roƙonka ‘yan uwanmu da ba su da lafiya da kuma dattijo Lema Jibrin da Allah maɗaukin sarki ya sanya akwai girma kuma ga rashin lafiya, Allah ya ba shi lafiya. Shi injiniya Dan Juma'a Kano, Allah ya ƙara mishi lafiya, Allah ya ba shi lafiya. Shauran yan uwa da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba duka, muna roƙon Allah ya ba su lafiya. Wannan ƙasa da muke ciki da wannan masifa da muke ciki da wannan bala'i da muke ciki duka, muna tawassuli da dukkan ibadu da muke yi, Allah maɗaukin sarki ya yaye mana, Allah ya ji tausayin mu, Allah ya sanya wannan abubuwa su zama kafara ne gare mu, ya daga darajar mu, Allah ya zaunar da wannan yanki namu lami lafiya. Wannan karatu da muke yi da wannan littafi da muke karantawa, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon yin aiki da shi. Shi kuma malam da yake ƙoƙari dare da rana ya je bincike ya kawo, muna roƙon Allah ya ƙara mishi ilimi, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya saka mishi da alkhairi. Babban malaminmu da ya dasa wannan makaranta wanda ake yi, muna fata dukkan abin da aka yi a wannan masallaci da wuraren da ake na ilimi, Allah ya kai mishi ladan zuwa ga kabarinsa. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.